Kaga dai su mata na ɗaya dai suna gida, ba san abin da ake yi ba, ko da sun zo an tafi da su bai san me za su yi ba akan abin haka. Ni kuma abin da ya sanya na fito yin hakan, ko da hakan ta kasance, insha Allah ina da ƙwarin gwiwan da nake sa raina zan iya kare kaina har in kare al'umma baki ɗaya.
A halin da muke ciki na tsaro ya ta'azzara, saboda haka kuma shi tsaro aiki ne na kowa, ma'ana is a collective responsibility. Kowa na iya ba da gudunmuwansa gwargwadon abin da yake iyawa a cikin al'umma. To wannan yasa muka ga cewa ya kamata a tunda ainihin gwamnati ta ba da dama, to mu ya kamata mu ainihin ba da jikinmu da jakanmu da lokacinmu don mu ga me muke iya tallafa ma al'ummanmu gwargwadon abin da muka samu na ainihin wato yaƙi da ta'addancin nan da ake yi a cikin jihar Katsina.